Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, a gurguje kusan lokaci ya tafi kuma ni ma karatu na zo saurara, sai dai malam ya hango ni tun daga shigowar shi. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lokacin da mai sanarwa ya zo sanarwa ya ce lallai za mu saurari tafsiri daga bakin Malam Albani a Tanshau, sai na ce kash, da na ji karatun na ce da ma ba haka ya faɗa ba, da ya ce da a ji karatun tauhidi da tsantsan aƙida. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi. Abubuwan da zan iya faɗa daga cikin abubuwan da malam ya faɗa, mun je duka karatun malam ya tattara shi ne akan abin da ya shafi Suratul Ikhlas, wanda kuma a cikin karatun malam ya faɗa cewa Suratul Ikhlas daidai take da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. Sannan sai malam ya bayyana cewa ɗaya bisa ukun Alƙur'anin nan ana nufin cewa gurin lada kenan ga wanda ya karanta ta, ladan da zai samu daidai ne da ladan da wanda ya karanta sulusi na Alƙur'ani. Ƙari akan wannan shine, idan mutum ya tattara Alƙur'ani ga baki ɗaya da saƙon da yake karantarwa da abun da ƙur'ani ya ƙunsa da kuma maƙasudin Alƙur'anin ga baki ɗaya, zai raba shi ne gida uku. Rukunai ne guda uku. Na farko akwai abun da ya shafi at-tauhid wal aqida, akan abun da ya shafi tauhidi da kuma tsantsan aqida, kaɗai ta Allah shi kaɗai, da kuma tsarkake shi da duk wani abun da yake na shirka ko kuma na wani kamanceceniya da wani abun halitta. Abu na biyu kuma shine al-ahkam wa tashri'at, abun da ya shafi hukunce-hukunce, abun da ya shafi umarni da kuma abun da ya shafi hani da kuma abun da ya shafi ibadat da kuma abun da ya shafi mu'amalat. An fahimta? Wannan shine ɓangare na biyu. Ɓangare na uku kuma shine abun da ya shafi alƙisas. An fahimta? Alƙisas wal iza wa izat, abin da ya shafi kissoshi da kuma labarai na umamus sabiqa, mutanen da suka wuce gabaki ɗaya, da kuma labari abin da ya shafi alwa'd wal wa'id, da abin da ya shafi aljanna wan nar. To idan ka ɗauki wa'annan kashi guda uku na Alƙur'ani, to qul huwallahu ta ɗauki kashi ɗaya, shine kashi na farko da aka faɗa. Duk wanda ya zauna ya saurari darasin da aka yi yanzu, to ya san kashi na farko wanda shine at-tauhid wa mene wal aqida, to shine kwatakom, shine abun da qul huwallahu take karantar da mu. An fahimta ko? To anan shine malamai suka ce anan shi ma yana daga cikin dalilai da yasa ya zamto qul huwallahu ta zamto ta ɗauki sulusul Qur'an, ta zamto ita ma kashi ɗaya ne daga cikin kashi uku na abun da Alqur'ani yake ɗauke da shi na ma'anoni da kuma abun da yake ƙunshe da shi. Sannan kuma qul huwallahu nan raddi ne ga wasu ɓangarori nau'ikan mutane guda uku. Su ne akwai al-yahud, an fahimta, akwai Yahudawa, wanda Yahudawa Ƙur'ani ya faɗa mana wa qalatil yahudu Uzairu ibnullah. Yahudawa sun ce Uzairu mene? Ɗan Allah. An fahimta ko? Wa qalatin nasara, su kuma nasara ne suka ce Almasihu ibnullah. Su kuma suka ce Masihu shine dan Allah. Su kuma nasara Kirista abinda suka faɗa kenan. Sai kuma sauran ahlul shirki, su kuma suka ce mala'iku ‘'ya'yan Allah ne. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani wa yaj'aluna lillahi albanati subhana, suna sanya wa Allah ‘'ya'ya, mala'iku wai su ne ‘'ya'ya, kuma ‘'ya'yan ma mata. An fahimta ko? Saka duka wannan yana daga cikin abubuwan da qul huwallahu ahad take mene, take kunshe da shi. Kuma mun ji malam yayi bayanai da dama, yayi bayani sosai, wanda idan mutum ya fahimce ta lallai ba zai dinga sauraron wasu abubuwa da ake karantarwa na shirka ko kuma na bid'a da sauransu ba. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya amfanar da mu da abubuwan da malam ya faɗa. Allah kuma ya saka wa malam da alkhairi, ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Hilali, تفضل.
A'a, kawai. Ka zo ka yi taliki. Shi ma dai yana cikin zakakuran matasanmu, wato wanda yana karatu shi ma a jami'ar Islamiyya da take Madina. Bangaren fikihu, masha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ya haɗa fuskokinmu a wannan waje mai albarka ba don komai ba sai don sauraron karatu cikin abin da ya shafi tsantsan tauhidi. Muna gode masa bisa wannan ni'ima da ya mana. Gaskiya babu abin da zan ce, to amma da yake malaminmu ne ya yi umarni, so dole in ɗan ce wani abu ko kuma in ɗan yi magana dai a taƙaice. Lallai wannan abu da malam ya tattauna shine ginshiƙi na wato na rayuwar mutum gabaki ɗaya. Duk lokacin da aka ce mutum ya rayu babu tauhidi, to wannan rayuwansa shi da wato rayuwansa ba ta da amfani kwata-kwata. Ranar tashin alkiyama Allah subhanahu ta'ala waɗanda zai kula da su kaɗai su ne ahlut tauhid. Duk waɗanda suka biyo koma bayan wannan, to lallai waɗannan suna cikin hasara ƙwarai da gaske. Da yawa mutane suna sakaci da wannan ɓangare ƙwarai da gaske. Za ka ga mutum Ahlus sunna ne, amma kuma bai fahimci sunnan ba, kuma bai fahimci tauhidin ba. A koda yaushe a ko ina sai ka ga mutum yana tutiya cewa shi Ahlus sunna ne, kuma shi yana daga cikin ma'abota tauhidi, amma kuma idan da za ka bibiya sai ka samu kwata-kwata bai fahimci me ake nufi ma da tauhidin ba. Wannan ya samu asali ne daga wato sakaci da muke wajen neman karatu da kuma neman asalin wato menene ake nufi da tauhidin, da kuma nutsawa cikin abin da ya shafi ilimi na aƙida da kuma tauhidi. So wannan shine abin da zan ja hankalinmu, shine mai da hankali ƙwarai da gaske. Mutum zai iya yin kuskure kaɗan kuma aikinsa sai ya lalace. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwarmu akan tauhidi, Allah ya tabbatar da mu akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka. Yanzu insha Allah za mu ba ‘yan uwa wato dama in akwai mai tambaya ko neman ƙarin bayani. Na, malam, bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mutum ne?
Ya je wajen masu maganin gargajiya.
Na'am.
Sai ya ce mai, to wannan za ka sha a tsaye ne.
Wannan dai yana daga cikin hiyal na bokaye. Ya kawai in dai maganin Allah da annabi ne za a ce a baka, amma za ka sha a tsaye. Wannan wani irin sharaɗi ne? To wannan yana cikin alamu na hiyal na bokaye. Dan duk duniyan nan kusan bokaye suna cikin wanda suka fi kowa wayo. Zai sa maka wani sharaɗi wanda daga ka je ka ce wato maganinsa bai ci ba, zai ce to ai na ce kai kaza. Eh, da haka wannan alamu ne na hiyal na boka. In dai magani ne tsakani da Allah, me za a ce ka miƙe ka sha? Yawwa, sai ka tambaye shi me yasa zan miƙe in sha? Sai ka masa wannan tambayar. Yawwa, wannan ansan da zai ba shine za a gane ina ya dosa. Amma akwai dai alaman tambaya gaskiya ga shi wannan mai magani. Na'am, Allah ya kare mu. Na'am. Wa alaikum salam.
Maganar bokayen nan, musamman waɗanda suke zaune a cikin unguwanni, yana da kyau a ƙara jan hankali sosai, domin da yawa daga cikin mutane za ka samu wani shi a karan kansa yana zuwa majalisa na karatu, sannan ya fahimci tauhidi, amma iyalansa a gida ya ba su babu wannan tauhidin.
Okay. Gaskiya ne.
To lokacin da mutum zai fita ya tafi wajen aiki, ita kuma matarsa sai ta tafi wajen boka. Da yawa daga cikin mutane shi ne yake da tauhidin, amma iyalansa gidansa Babu tauhidi.
Iyalansa gidansa babu tauhidi. Gaskiya ne.
Yawa, to wannan yana da kyau a ƙara jan hankalin mutane sosai.
Wannan tambihi ne mai girman gaske. Da yawan mu muke fitowa mu nemi karatu, amma iyalanmu mun ba su a gida. To yaranka tun suna ƙananu dole ne, wajibi ne akan ka karantar da su tauhidi. Ka nuna musu waye Allah, a ina Allah yake. Ƙananan yara ka zauna da su, ina Allah yake. Ka nuna musu yana sama. Wa ke ba mu ruwa? Ka nuna musu Allah ne shi kaɗai. Wa ke azurtawa?
Wa ke kashewa, wa ke rayawa, dukkan nuna musu haka. Wannan fa ba wai abu ne mustahabin, wajibi ne. Ga Luqmanul Hikma, abin da ya fara faɗa wa ɗansa me? Ya bunayya la tushrik billah. Karamin yaro ne zo da shi ya ce, ya kai ɗan ɗana, kada ka haɗa Allah da wani gurin bauta. To da yawan mu gaskiya yanzu mun faɗa wannan kuskuren wallahi, har ma masu alaka da ilimi, ɗaliban ilimi, za a ga a waje kan shi ana yana ba da karatu kwana, amma ba gidansa mushrikai ne. Kaga an samu kalalin wa anzira shiratakal aqrabi, ko Allah ce ka fara gargadan wato makusantanka na kurkusa. Wa'azi daga gida ake fara su. A ga matan malam mushrika, shi yana ta wa'azin tauhidi a waje, amma yana tana fita tafi gurin boka. Kaga an samu matsala. To wannan amana ce, ku anfusakum wa ahlikum nara. Abu na farko shine ka sanar da su tauhidi, waye Allah. In ka je ka karanto, ka tara su ga baki ɗaya. Wani sa'in kawai ka tara iyalanka ma ka musu interview. Sai misali, ni a ila Allah yake ne? Ni wake ƙananan yara, wake ba mu ruwa, wake kashewa, wake rayawa? A lokacin za ka ji matsayinsu, matakinsu. Karka lura, karka ce kawai ai suna zuwa islamiyya kaza kaza. Su ma yanzu wasu islamiyya da yawa su ba karantar da ire-iren waɗannan abubuwa, ko kuma kawai tauhidin ana karantar da shi kawai kamar wani waƙa. Yaro bai ma san me ake gaya masa ba. Man rabbuka, wane ne Ubangiji? Shi yaro kawai ya riƙe abin kamar wani waƙe, bai ma fahimci me ake nufi ba. To irin wannan aikin mahaifi kai za ka yi a gida, ka nuna masa waye Allah, ya san Allah, ya san hakki na Allah. Wannan shine babban kyauta da za ka yi wa iyalanka, shine babban hanyar tarbiyya da za ka ajiye 'ya'yanka. Amma wallahi duk abin da ka ba su ka musu, ba za mu karantar da su aƙida ba, wallahi ka zalunce su. Kuma ran tashin kiyama sai sun maka Allah ya isa. Amma idan suka san Allah, ko ba ka ba su komai ba, ka gama musu komai. Da haka dai wannan maganar da malam ya faɗa yana da can gaske. Iyalanmu mu kura ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi aqidansu da tauhidinsu. Kamar yadda muka faɗa, kar ka lura cewa aini ba wani babban malami. A gidanka kai babban malami, a gidanka kai babban shehi ne. Duk da wato rashin girman ka ilimi, wato rashin sanin ka ilimi yake, to a gidanka kai babban shehi ne. Dan abin da ka ji an faɗa ɗin nan, ko zauna iyalanka ka ɗora su akai. Yawa, duk wanda ka ji zai kauce akai, kai ƙoƙarin wato kawo shi kai. Allah ya datar da mu. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi kenan.
Dangane da mutanen da suke yaudarar mutane.
Na'am.
Dangane da mutanen da suke yaudarar mutane da harka ta bokanci.
Na'am.
Ma'ana suna iddayin bokanci, amma ɗan da barbaru ne kawai suke.
Na'am.
Sun san cewa abin da suke ba shirka ba ne.
Na'am.
A iddayin zai iya sa su zama kafirai?
Ban gane tambayin ba.
Game ga su wadda suke iddayin bokanci.
Suke yin Bokanci, eh.
Bokanci.
Na'am.
Suna gwada cewa su bokaye ne, sannan ana zuwa ana ganin su suna karɓan kuɗaɗe a hannun mutane ta hanyar misali yaudaran su.
Amma su kansu sun san 419 suke.
Eh, sun san 419 suke yi, sun yi imani cewa abin da suke ba bokanci ba ne.
yadda.
Ya matsayin su?
To kaga irin wannan masu wannan yan 419 kenan. Wannan dan 419 ne ke ba za a ce kai tsaye wato hukuncin boka ya hau kanshi ba. Wanda shi da kanshi ya san tsiya ne kawai. Yakan zauna ne ya shirge. Duk da gaskiya duk wani boka za ka same shi dan 419. Ba za ka taɓa samun dan boka ba dan 419 ba. Akwai wani malami muna karatu akan sihiri. Ya ce kun ga abin da ya shafi wannan sihirin, ya ce da yawan ku ba za su iya ba. Wai ma'ana sai mutum ya kware a iya 419, ka kware a iya zaƙin baki da dabara da wayo kafin mutum ya zama boka. Akwai wata wanda take bani labari, ta ce mu amma ta tuba, Allah ya yafe mata. Ta ce ita ba ita ta je gurin bokan ba, ta yi rakiya ne. Ta ce da suka je gurin wannan bokan, wai can bayan ya wani kurumbotansa haka da hayaniyarsa irin na bokaye, wai sai ɗan ɗauko mata wani ɗan gefen zani ɗan guntu haka, sai ya mika mata ya ce kin san wannan? Da ta karɓa ta dudduba, ta ce kamar da yana so in gane shi. Ce ai wannan wani zanin ki ne. Ce wani zanin ki ne, shi ne aka yanka aka kulla aka miki sairi a ciki. Kaga dabara, kowane ɗan guntun kyalle kawo mata ya ce duba ta. To wannan da yana cikin dabaru irin na bokaye. Ta duba ta ce eh to kamar na gane shi da ka ban gane ba. To duk wani boka zaka same shi dan 419 ne. Amma misali mutum baya da itikadin cewa shi ya san gaiba, abin da ke ɓoye, baya aiki da aljanu. Don duk wani boka zaka samu yana aiki da aljanu. Su aljanu za su ba shi abin da ke nema, shi kuma zai bauta musu. Duk wani abin da suke nema zai musu. Zai kafirce wa Allah, Za su sa ya sallah ta yamma, ko ya sallah da janaba a jikinsa, ko ya sallah ba alwala, ko ya zagi Alkur'ani, ko ya zagi Allah. Duk bokan da kaji an ce aikin shi kamar yankan wuka, to kafircin shi kamar yankan wuka haka yake. Yawa saba wa Allah shi kamar yankan wuka. Sai da aljanu ne, haɗin baki ne da aljanu. Su aljanu za su ce za ku mana kaza, mu ma za mu muku kaza. In kishiya ne ake so a raba, a kore ta a gidan miji, in mace ne, su aljannan su za su je su haɗa bala'i tsakanin mata da mijin nan. In mota ne ta ɓace, su za su je su nemi su suna yawa iska ne. To shi wannan bokan iya biyayya da ke wa'annan aljanin, to iya biyan bukatan da suke masa kenan. Littafi ne za ga littafai ne ana karanta su. Yan bida za ga suna karanta wannan. Za in ka je irin shagunan za ka ji an ce akwai kutubul asrar. To wannan kutubul asrar na koyon bokanci kenan. Za ga babban hatimi a ciki, za ga wanda ake rubuta kaza, in wasu za a raba a rubuta sunan wane, in za ka kira aljani za ka amfani da turare kaza, ka yi hayaki da kaza, ka yi sujjada ta yamma. Wato wannan shugabannin aljanin duka gashi na a littafi ana karanta shi. Da haka idan mutum misali shi duk bai da wannan, bai amfani da aljanu, kawai shi da yana dan neman kuɗinsa da ɗan dabarun, wannan za a ce ɗan 419, ɗan damfara. Idan akwai shari'ar musulunci ta kama shi, da ta ladabtar da shi. Amma dama wanda ke da wato ya san abin da ke ɓoye ke aiki da, to wannan kai tsaye arne ne, hukuncin shi a shari'ar musulunci shine kisa. Wannan shine, wallahu a'lam. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina so in san asalin jalsatul kisra. Manzon Allah ya yi ta?
Na'am.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Duk da malam ya fitar da mu a maudu'i mai gabaki ɗaya. Jazakumullahu khairan. Yace yana so ya samu bayani akan zaman hutu da ake yi na sallah. Wato tsakanin tasowanka daga wato sujjada, wato kafin ka miƙe. Yace shin annabi yayi? Lalle annabi yayi. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim, wato hadisin Malik ibn al-Huwairith ya nuna annabin Allah yana wannan zaman. Da haka sunna ce ta annabin Allah, sunna ce ta annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kenan in malami yana yi kai ba kai ba, tunda ana so ka bi abin da liman ya yi kai ya kenan kai. Da yawanci mamu wasu
Wasu ba sa yi, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. A ba za a ce sallan shi ya ɓaci ba, duk da shi dama wani ma an sanya shi don a yi koyi da shi. Wata sunna ne bari cikin sunnonin sallah, ba za a ce sallan, amma dai ya yi abin da ba daidai ba ne. Yawwa, kuma su ma limamai su ji tsoron Allah su ringa yi. Akwai wanda za ga ba sa yi, kawai mutum sai yana tasowa sai ya miƙe, ba daidai ba ne. Sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma sunna dukkan kar ka ce wai karama ce, ba karama in dai annabi ya aikata ta sanadiyar wannan ta yi, ita ce Allah zai gafarta maka. Da haka ba daidai ba ne mutum liman ya abin da mutum yana tashi haka kamar ya riga liman mene miƙewa kenan, ba daidai ba ne. Na'am. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na, kai magana akan abin da ya shafi Christmas da hidiman Kirista.
Na'am.
To sai zamana kai a fannin ka, misali kamar kai fawa kake ko wani abu, kuma kai magana wanda ya tashi farin ciki ko me yana da wannan abu nan din.
Mutum yana mene?
Yawa, ya zamana kamar kai mahauci ne.
Kamar mutum mahauci.
Yawwa, to kai in wannan lokacin ya zo na hidimansu, kai kana farin ciki da ya zo saboda da ka je ka musu aiki, watakila su baka wani abu. Ko kuma misali ko kai
Haramun ne. Haramun ne. Duk wani abu da za ka iya taimaka musu a wannan bikin su haramun ne. Amma misali ka saba dama sai da naman ka a kasuwa, sai ka zo suka zo, to wannan wani abu ne daban. Amma misali kana Allah Allah ya zo ma dan za ka je kai fawa, to wannan haramun ne. Duk abin da za ka yi ka taimaka masa a wannan bikin haramun ne. Yawwa. Wato musulmai da dama fa muna wasa da aqidar mu ne wallahi. Muna wasa da imani. Wani yana ɗaukan kaman abu ne hayyinan, wa tasabuna hayyinan wa huwa inda Allah azim. Inda dutse Allah zai ce ya kusa ya tsatsage, sama ta yi kaman ta rufto, duk lokacin da aka ce Allah yana da ɗa, har kai ne sai kai ne ɗan adam mai jini da tsoka za ka yi Allah Allah ya wannan lokacin ya zo, kai ma kana samu wani moro-moro, ba daidai ba ne. Duk wani abu da za ka yi ya zama to ka taimaka masa a wannan bikin haramun. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Malam, a gwargwadon wannan tambaya da yi na Kirsimeti, za a iya haɗa shi da kaman lokacin maulidi shi ma haka?
Wato su ma abin da ya shafi yanka da ko wani abubuwa da aka yi, su ma duk haramun ne. Shi ma biki ne na saban Allah. Duk wani abu da aka yi na saban Allah ba ruwanka da shi.
Ku duba masu kamun masu su ranar Asabar, aka samu masu musu wa'azi, aka samu mene waɗanda kawai suka yi shi. Da Allah ya tashi iya masu wa'azin ya kuɓutar, wanda suka yi shiru ma suka ce ai kawai ku ba su azaba, duk Allah ya haɗa ya abin nan ɗinsu. Duk da wasu malamai suka ce su ba halakar da su ba, amma Allah dai da ya tashi ce mun tseratar da waɗanda suka hani a yi su ɗin, sai shiru bai kira wancan wanda ba su yani ba, suka ce saboda da su ba su yi abin a yabe su ba, shi yasa Allah ya abin nan. Amma wasu malamai suka ce duka aka haɗa, iya masu wa'azin kawai aka abin nan. Duk wani abu na sabon Allah ba ruwanka da shi. Wani makwabcin ku yana maulidi ya yanka ya kawo maka, ba ruwanka da shi. Ka ce masa ya kai haƙuri, ba na mu'amala da ire-iren waɗannan abubuwan na sabon Allah. Duk wani abu da zaka taya su murna su ma haramun ne. Musamman ma yanzu maulidi ya zama to tsiya. Ai bidiyan su na can daɗin ma ta ɗan fi dama dama. Kaga na daɗin ma fa bidiya ne wanda za a haɗa Qur'ani a ɗan raba a karanta, a tashi a faɗi falalan annabin Allah, a ɗan ba da tarihinsa, a raba minti a watsi. Shi ɗin ba fa bidiya ne. To amma na wannan yanzu abin da ake yi, ai ko duk wani mai hankali, wallahi da kunne na wancan shekarar na ji wasu matasa suna tashi suka ce wallahi ana cire kiɗa mun bar maulidi. Wallahi da kunne na ji wannan, ce ana cire kiɗa, suka ce wallahi mun bar maulidi. Don haka ba ruwanka da ire-iren waɗannan abubuwa. Na'am. Alaikum salam. Ok, ga can wani bara za mu dawo. Na'am.
Wannan lamari na bokancin nan.
Na'am.
Kamar sun modernizing ɗin shi.
Na'am.
Ya kai ma yanzu akwai group na WhatsApp da yawa wanda bokaye ne suka buɗe shi.
Haka ne. Facebook ma akwai.
Zan faɗi guda ɗaya ne wanda ni na saida ne akan haka. Akwai wani group da yake yawo, majoratin matan musulmai suna cikin group ɗin, sunan group ɗin Adda'u Waddawa.
Na'am, dan Allah ka ji.
Ni na gani saboda akwai lokacin da nake amfani da wani kalan WhatsApp, GB WhatsApp. An yi mistake da a tura link ɗin ma wani wata mata ta tura min, sai na shiga. Abubuwan da ido ne ya gani a group ɗin, bidiyo ne na wani matashi ɗan garin nan ne yake sai da wasu abubuwa, yake haɗa wasu magunguna ta in a haɗa kaza da kaza da kaza, ya ba da wasu surkulle da wasu addu'a, a haɗa kaza, tasirinsa zai yi kaza. Ƙarshen maganan sai ce duk wanda ya amfani da shi ta hanya mara kyau, ni babu ruwa na, Allah ya isa.
Haka ne.
Na farko ke. Na biyu kuma, bokaye yanzu basu ma mata basu ma faye zuwa gurin sosai ba. Bokaye suna amfani da dillalai ne yanzu.
Haka ne.
Idan suka zo anguwa so kama mata guda uku huɗu, to yanda ake dillanci na gida, kana neman gida, wani ya je nemo maka, yana da kuɗin takalmi da kuɗin agents, to su ma wa'annan matan haka suke shiga gidajen musulmai, gidajenmu, su farauto hankulan mata, su karɓi damuwansu da farashin irin kuɗin damuwanki da kuma irin sacrifice da ake so ki bayar ma wannan bokan, sai a kai masa shi ya baki percentage ɗinki. To gaskiya malam, in aka samu wani lokaci irin wannan
Ina ga insha Allah za mu yi darasi na musamman akan su bokayen nan. Akwai darasi da za mu yi ranar Talata a wani masallaci nan ta zangon nan, ƙarshen zango jikin rail. In ka je nan direct dai za ka isa masallacin. Ina ga yanzu ma kun ba mu topic kawai akan bokaye za mu yi insha Allah. Dan nema maganar da ka faɗa ɗin nan, akwai wani pejin boka da na taɓa gani a Facebook, shi kuma ya ce idan ka yi kaza da kaza ka samu turare, in baka da shi muna sai da shi 30,000, ka samu turare kaza, ka samu fa yake ya kira wata tsuntsu, ya ce ka samu wannan tsuntsun ka yanka ka haɗa ka yi kaza, in ka yi kaza da kaza. Shi wannan yana ba da fahimin cewa idan dai ka yi wannan, in ka ɗauki 1,000 kai siyayya da ita, to wannan 1,000n za ta kwaso maka dubbai cikin akwatin da aka sa na kuɗin shi wannan mai shagon. Har ma yake cewa amma ba kar a yi wa musulmai. Ko bayan yayi wanda yake cewa duk wanda ya musanta ko ya zage ni to za mu haɗu da shi. Wallahi da ido na nima wannan na gani abin nan. Lalle sun boka sun koma social media. Insha Allah za mu yi darasi a satin nan akan su bi iznillahi. Na.
Ya masu zuwa wajen rukiya ba?
Eh, ita ma Idan aka yi irin ta shari'a, abin wanda shari'a ta abin nan, ayoyi da aka bayar da addu'o'i, wannan daidai ne.
Rukiya.
Amma misali wanda aka yi cire aljanu da aljanu, kuma wannan haramun ne, nau'i ne na sihiri. Eh, dan za ga akwai wanda misali za aljanu za su shiga jikin wata, su ce ba za su fita ba sai an yanka bakar kaza, ko an yi sadaka da nono, ko sai an yi menene. To wannan shi ma haramun ne.
Amma misali wanda za a yi addu'a, karanta Alkur'ani, akwai ayoyin da annabin Allah ya ba da su, akwai ayoyin da malamai suke wato karantawa aka samu a ilmance, wannan babu matsala. Amma misali wanda za a yi a cire aljani da aljani ko wani ta hanyar kurbuto, shi ma wannan haramun ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tambaya na shine akan abin da ya shafi alwala wal bara da kuma ayoyin da suke nasaba da shi.
Na'am. Na'am.
Kara mana bayani akai.
Jayyid. Wannan shi ma darasi ne mai cin gashin kansa, alwala'u wal bara, wanda shi ma za mu yi darasi na musamman akan shi insha Allah. Wato shine jibinta, alwala'u shine jibinta, albara kuma wato da baran-baran. Suwa za ka jibinta, ka so su, ka ƙaunace su, ka yi fatan samun alkhairi gare su, suwaye kuma za ka yi baran-baran da su, ba ka ba su. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi baran-baran da mutanen sa, ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah wa kafarna bikum ko wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha. Suwaye za ka yi baran-baran da su? Duk wasu waɗanda suke sabo, shari'a ta yi umarni kai baran-baran da su. Da sawun farko kafirai, sau na biyu masu sabo. Duk da wannan fa ba nuna wai ba za ka musu nasiha ko ka kira su ba ne, a amma ka nuna kana tarayya da su ko kana jin daɗin lamarin da suke ciki, wannan haramun ne. Haka nan yan bid'a maja da su, shi ma haramun ne. Wanda shi ma wannan yana cikin darussan da insha Allah a cikin satin nan duka za mu yi muhadara akan su bi iznillah. Dan tafsiri na gaba dama suratul kafirun muke so mu fassara ta, kul ya ayyuhal kafirun. To ita kuma wannan suran ta yi raddi wa duk wani dan maja, duk wani mai maja ta masa raddi, in ma da kafirai ne, in ma da yan bid'a ne, in ma da fasikai ne, duka ta musu raddi. Ina fata an gane. Wannan shi za mu yi darasi akai insha Allah. Na'am.
To, malam, ina da magana ne guda biyu.
Na'am.
Na farko, ɗan ƙarin bayani akan maganar da wannan bawan Allah ya yi na masu ƙungiyoyi na masu tsafi haka, bokaye.
Na'am.
Tabbas sun ƙara wayo akan lamuransu.
Na'am.
Domin kana biyan su, za ga yanzu har akwai wasu wanda in ma hidiman aure ne taso, za su ce me sunan yarinyar, me sunan yaro, sai a lissafa akwai ruwa, akwai wuta, akwai auren kaza, wannan auren za a samu kuɗi sun
Akwai nari, akwai hawa'i.
Akwai hawa'i da sauransu, duka akwai turayi. Tabbas akwai wa'annan. Sai sannan kuma na gaba tambaya na shine, kamar masu ɗan irin kiwata bunsuraye hakan nan lokacin Kirsimas sun ɗan fi tsada. To malam, ya abin yake?
Bai halatta a sayar musu ba. Wai masu irin kiwon bunsuraye a lokacin Kirsimas sun fi tsada. Bai halatta ba. Ku riƙe wannan ka'idan, duk wani abu da zai taimake su haramun ne. Duk wani abu da zai taimaka musu, wanda za ka taimaka musu akan wannan bikin su, haramun ne. Amma misali yau da gobe halal ne ka yi mu'amala da kafirai, su siya a gurinka ko ka siya a gurinsu, su baka wani aiki ginin gida ka musu ko na abu makamanci haka, wannan normal ne. Kai ka ci abincin su ma normal ne, a wanda ba na ranakun aikin su ba. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ya halatta ne yau da gobe, amma abin da ke alaka da wani bikin su na addini haramun ne. Na'am.
Me hukuncin malaman da suke zuwa ranar Kirsimeti da suka ga malamai sun je coci?
Eh, sun haɗu da su ba, imam and the pastor, duka haramun ne. Su ne asalin yan majan dama. Za a ga ranar Kirsimas an je har church, wai haka wai shi zai haɗa, wai shi dai haɗa kai. Alhalin wannan ba wani zancen haɗin kai. Haɗin kai shine kowa ya yi nashi, lakum dinukum waliyar, kar ku zage mu, kar mu zage ku, kar ku ci mutuncin annabin mu, kar mu ci mutuncin annabin ku. Balantana ba mu musulmi ba mu zage Annabi Musa Isa. Amma kwanaki wani kafiri haka fa ringa fitowa a nan, wai dan Gombe ne ma shi, ni na ta ma dan Plateau ne, kai tsaye fa da zai kama suna annabi ya narka masa ashar. To yanzu nan dan ka malami ka je church ɗin su, me za ka, ta ina za a haɗa kai da su? Ba inda za a haɗa kai da su. Haɗin kai shine kowa kawai ya ja hankalin magoya bayansa, kowa ya kiyaye alfarman kowane addini, ku ki na ku mimi na mu, yawwa, shine kawai. Amma misali a je wai gurin biki a je abu da wannan, duk ba abin da zai kawo. Kuma wannan yana cikin alama ma kamar ta munafurci, a ce wai malami wai ka tafi church, wannan ai munafurci ne. Kuma ga sunan muna ganin su kala kala. Eh, ba daidai ba ne. Kowa duk ilimin malami yayi wannan bai da dalili a cikin Alkur'ani mai girma. In ka ganka malami ka je church, to kai wa'azi ka je yi. Wannan ka annabi yayi, kamar yadda za a ce Musnad Imam Ahmad, ranan sallah irin na Yahudawa suna cikin church, annabin Allah ya shiga cikin gurin bautansa, ya ce a samu mutum uku da za su yi imani da ni a cikin ku nan, Allah zai ɗaga wato la'ana da yi akan ku. Haka annabi ya gama surutansa, ba a samu ko ɗaya da ya imani da shi ba. Ƙarshe dai annabi ya fita ya bar su. To idan an ganka a gurin, amma ba wanda suke zuwa ma tsaban munafurci ba sa ma iya kiransu, ba sa ma iya kiransu, ballanta na so ga masu suka shi kan ma ya ce wai ai duk talla ne, a zo a ringa ce a ce la ilaha illallah kaza kaza, wai duk talla ne. Me yasa? Sai da idan dai zaka ringa kira a ce la ilaha illallah, to wannan majan sun ka raba. Yanzu ku duba irin waɗannan su Adam Ashaka, irin ƙoƙarin da suke yi. To duk a gurin wannan yan majan, duk abin da suke ba daidai ba ne. Kaga sun je gari sun musuluntar da gari, su kutum sarkin gari ya musulunta. To dan maja wannan abun bakin ciki ne gare shi. Yawa, da haka wannan munafurci ne, bai da alaka. Duk ma duk ilimin malamin ka gan shi a church, wallahi ƙarya yake, ba ilimi ba ne ya kai shi wannan gurin, san zuciyar shi ne da neman duniyansa. Na'am.
Suna fakewa zaman lafiya.
Eh, zaman lafiya, alhali wannan ba abin da zai kawo sai rashin zaman lafiya. Ai an bi Allah, Allah shi yake kawo zaman lafiya. Sabawa Allah kuma baya kawo zaman lafiya. Na'am, Allah ya sa mu dace. Ina ga insha Allah za mu tsaya nan. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi. Kamar yadda na faɗa, insha Allah ranar Talata masallacin nan yana ƙarshen zango nan. In ka bi ta nan gurin masallacin Isa Ali direct har masallacin wato za ka karasa. Insha Allah za mu yi akan bokaye. Yawwa, sabon salon yaudara na bokaye. Insha Allah akan shi za mu yi. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi. Abin da kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.